Hukumar shige da fice ta Najeriya ta ƙara kuɗin fasfo daga 1 ga watan Satumban shekarar nan. Fasfo mai shafuka 32 na shekara 5 ya zama 100,000, yayin da fasfo mai shafuka 64 na shekara 10 zai zama 200,000. Sabon farashin ya shafi masu neman fasfo a Najeriya ne kawai, yayin da kuɗin neman fasfo a ƙasashen waje bai canza ba. A nan kuma, an tsare wani ɗan sanda bisa zargin kashe soja a ƙauyen Futuk, ƙaramar hukumar Alkaleri a jihar Bauchi. Mai riƙon muƙamin daraktan hulɗa da jama'a na rundunar sojoji ta 33 Artillery Brigade a Tank Halet Solomon ya tabbatar da lamarin, inda ya ce an kama ɗan sandan kuma ana bincike tare da rundunar sojoji da kuma 'yan sanda. A ɓangaren ƙetare kuma, kotu ta yanke ma wani yaro ɗan shekara 15 hukuncin ɗaurin shekara 7 a gidan gyaran hali bayan da ya harbi ɗan takarar shugabancin ƙasar Colombia Miguel Uribe. An harbe shi ne a lokacin kamfe a birnin Bogota a watan Yuli. Matashin ya gurfana a tuhumar yunƙurin kisa da mallakar makami ba bisa ƙa'ida ba. A ɓangaren wasanni kuma, ƙungiyar Grimsby Town daga gasar League 2 ta Ingila ta yi abin mamaki, inda ta kawar da Manchester United daga gasar Carabao Cup, wasar da ta tashi ci 2-2, kafin Grimsby ta doke United da 12-11 a bugun fanareti a filin Blundell Park. A nan kuma, mawaƙin Amurka ɗan asalin Morocco French Montana ya sanar da shirin aurensa da sarauniyar Dubai Sheikha Mahra bint Mohammed. An ce iyalan masarautar Dubai sun bayar da amincewarsu kan wannan auren. Ku ci gaba da bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta @FactNewsHausa da kuma Fact News Africa.